Ya kasance ka ja hankalinta ta baka soyayyarta, shine wato ka zama mai iya koɗa mace, ka zama mai iya hura mata kai, ka zama mai iya tashin kanta. Duk wata kalma da zaka faɗa mata zai sa ta ji cewa eh, lalle gaskiya ita ma ta kai mace, tunda gashi har ana faɗin wani abu abin a tattare da ita. Ko yaya yake, abu na yabawa a jikinta ko a halinta ko a ɗabi'unta, ya kasance kana fito da wasu kalamai kana kamba mata, kana nuna mata tana da daraja a matsayinta na 'ya mace. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Hula da Kallabi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mu da wani bidiyo mai taken yadda za ta baka zuciyarta cikin sauƙi. Ku biyo mu a hankali domin ku ji. Yadda za ta baka zuciyarta cikin sauƙi. Samun zuciyar mace a soyayya ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ga wasu matan. Wasu matan za ka ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an samu soyayyarsu 100%, amma wasu matan za ka ga sai an ɗau dogon lokaci, kuma sai an kai an yi turmin danya kafin a samu nasara. Domin me? Domin suna da wasu ƙa'idoji nasu da kuma wasu hanyoyi da suke bi don su ga cewa sun dace da masoyi na gari, kuma suna da wasu ma'auni a wurinsu na hankalinsu da tunani da suke bi domin gane namijin da ya dace da ya zama abokin rayuwarsu. Don haka akwai wani hali ko kuma akwai wasu matakai da maza ya kamata su ɗauke su, wanda zai zama kamar wani general application ne, ka tinkare ta da shi za ka yi nasara a kanta. Ya kamata mu ɗauki wannan. Da farko akwai abin da ake kira jan hankali. Ka yi duk wani abu da za ka ja hankalin 'ya mace da ka gani kake so zuwa gare ka, wanda shine mataki na farko kafin sallama ma zuciya. Wani lokacin mukan ɗan yi kuskuren fahimta tsakanin jan hankali da kuma amincewa da kai a matsayin masoyi. Da yawa wasu mazan suna tunanin abu ɗaya ne, amma ba abu ɗaya ba ne ba. Dan ka ja hankalin mace ba lalle ne kuma ta sallama maka zuciyarta ba, ta soka kamar yadda kake tunani. Akwai wasu abubuwa da za su sa ta soka bayan ka ja hankalinta, amma shi jan hankali kamar wani tsani ne da zai kai ka ga dacewa ka samu soyayyarta. Akwai maza da yawa da suke jan hankalin wasu matan. Mace za ta ganka ka ja hankalinta, ta ga eh, lalle ka kai namiji, to amma a halayya fa, ka kai namijin da ya kamata ta yi soyayya da shi ko kuwa? Domin akwai maza da yawa wanda za ka gansu a fili, za ka gansu wato tamkar a za a ce musu kyau na ɗan maciji ne da su. Suna da kyawu da siffa da wasu irin abubuwa dai da ya kamata a ce namiji ya mallake su. To amma in ka bincika halinsu za ka tarar cewa ba kowace mace ce mai tunani da cikakken hankali da nutsuwa za ta iya soyayya da su ba. To ba irin wannan muke magana ba. Idan ka zama mai jan hankalin ya mace, to akwai wani abu kuma da za ka yi idan ka je kusa da ita. Ma'ana in ka ja hankalinta, that is me, ta baka wani zaure da za ka shigo domin ka bayyana mata wane ne kai a halayya. To idan ka samu wannan mataki na farko, sai ka yi duk wani abu da za ka ci nasara a samun zuciyarta ta baka soyayya. Shine abubuwan da za mu faɗa a gaba. Akwai wato maturity. Shi wato maturity shine ka yi duk wani abu da za ka nuna mata cewa eh, lallai ka san hagu, ka san dama, ka san abin da ya dace, ka san wanda bai dace ba, ka kuma san rayuwa daidai gwargwado, sannan kuma ka san abin da ya kamata ka iya zama jagoranta a harkar zamantakewa ta rayuwa ta soyayya har ta kai ga aure. Idan ya kasance ka kasance mai wanda ka mallaki hankalin kanka, domin ba shekaru ne mallaka hankali ba. Don wani zaka ga yana da shekaru da ya dace a ce ya mallaki hankalin, amma idan ya tafka wani abun sai kaga kamar ɗan yaro ne ƙarami. To ya kasance kai shekarunka su tafi daidai da tunaninka da hankalinka da nutsuwarka da za ta iya tabbatarwa da kanta cewa eh, lalle kai jagora ne a ga zaka iya zama jagora a tattare da kai, a tattare da ita. Zai sa kuma kai ka zama wani mai mata nuni da wani abu da bata sani ba a rayuwa. An kai haka, to tabbas wannan mataki ne da zai sa ta baka zuciyarta. Sai wani matakin na gaba shi ma da zaka iya ɗauka domin idan ka je kusa da ita ya kasance ka ja hankalinta ta baka soyayyarta, shine wato ka zama mai iya koɗa mace, ka zama mai iya hura mata kai, ka zama mai iya tashin kanta. Duk wata kalma da zaka faɗa mata zai sa ta ji cewa eh, lalle gaskiya ita ma ta kai mace, tunda gashi har ana faɗin wani abu abin a tattare da ita. Ko yaya yake, abu na yabawa a jikinta ko a halinta ko a ɗabi'unta, ya kasance kana fito da wasu kalamai kana kamba mata, kana nuna mata tana da daraja a matsayinta na 'ya mace, ita ta musamman ce. Duk irin wannan kalamai na kambamawa yana sa mace ta ji ta ɗoru, ta kuma kamu da cewa eh, lallai ta dace da namijin da za ta dinga jin kalamai masu daɗi irin wannan a tattare da ita. Mace tana son namijin da zai koɗa ta, tana jin sa a jikinta. Don haka idan ka iya waɗannan kalamai za ka samu soyayyar mace ba da ɓata lokaci ba. Sai wasu abubuwan na gaba da za su sa Kai saurin samun zuciyarta shine wato ka zama mai confidence a tattare da kai wajen nuna mata cewa eh, lallai ita ta cancanci ta zama masoyiyarka, kana ƙaunarta. Duk wata kalma da zaka bata, ka kuma nuna mata jajircewa a tattare da kai, ta gani a zahiri na cewa eh, kana yin ta kuma ka yarda ta zama masoyiyarka, ka nuna mata. Duk wani ƙarfin gwiwa da zaka tabbatar mata akan cewa kana son ta zama takan, to ka nuna mata. Wannan abun zai ƙara mata ƙarfin gwiwa kuma ta ji tana ƙaunar ka. Sai wani abun na gaba shi ma, ka zama mai iya sadarwa. Ma'ana idan ka zama mai iya sadarwa, babu gargada, babu in'ina. Idan kana magana da ita, ka yi magana da ita kamar kana magana da ƙaramin ɗan wanda yake ƙasan shekarunka. Ka nuna mata babu wani kwarjini da ta maka. Magana ba tare da ka nuna wanda kake yi magana yana ma kwarjini ba, yana ba shi ƙarfin gwiwa a kanka, kuma yana sawa ya yarda wa kansa cewa eh, kai lallai abokin da za a tafi da kai ne. Don haka ka samu wannan ƙarfin gwiwar idan kana mata magana, kar kai shayi, kar kai gargada. Duk wani abu da zaka faɗa mata, ka faɗe shi ba tare da wani kuskure ko tuntuɓan harshe ba. Wannan zai ƙarfafa mata zuciyar ta ji cewa eh, lalle abu kai ya dace a sallama ma zuciya. Sai wani matakin na gaba na samun zuciyarta shine ya kasance ka iya faɗar duk wata magana da zaka sa ta yarda wa kanta cewa eh, gaskiya ne. Duk wata kalma da za ta fito a bakinta, ko ta tambaye ka ne, ko ta yi wata maganar ne, ko tana so ta ji wani ra'ayinka ne, ko ta yi maka, ya kasance idan zaka ba ta amsa, ka ba ta amsar da zaka kuma ƙara mata da wasu maganganun da wanda ta nema da wanda ma bata nema ba, wanda zai tabbatar mata da cewa eh, lalle ka kawo hujja fa, gaskiya maganar ka akan hanya take. Duk irin waɗannan maganganun ya kamata ya kasance ka iya su. Wannan abun zai sa ta sadaukar maka da zuciyarta ba da bata lokaci ba. Sannan wani matakin na gaba na samun zuciyar mace cikin sauƙi shine ka kasance wato mai hali na dattijantaka. Hali na dattijantaka shine ka zama mai magana ɗaya. Duk abin da zaka gaya mata, kada ka gaya mata abin da washe gari idan ta zo ta ga ba haka ba ne, ka guje shi ko yaya ne. Idan ma kuskure kai wajen faɗar abu, ka nuna mata kuskure ne tun kafin ta gane cewa abin ba haka yake ba. Mace in ta fuskanci cewa kana da magana ɗaya, kai dattijo ne, to lallai ka tafi da ita, za ta sadaukar maka da zuciyarta cikin sauƙi. Abu na gaba kuma na ƙarshe shine wato ya kasance ka ƙunshi sani ko da yaya yake akan general knowledge. Ma'ana ya kasance kai ɗin nan duk inda aka taɓa ka za a ji da zaƙi. Ma'ana duk wani fanni na ilimi ko yaya yake, a kowane ɓangare aka buɗo shafin, ta ji cewa gwangwan kake, you are very sound a wannan ɓangaren. To irin wannan yana sa mace ta soka, ta ji cewa eh, lalle ta samu wani garkuwa a tare da ita. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo da zaka samu zuciyar mace cikin sauƙi. Da fatan za a tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Muna godiya.